من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Assalamu alaikum ya musulmi. Sautin na cikin ya isa ko a ƙara? Kaɗan ƙara kaɗan, ina yake ne ɗan ƙara kaɗan, ya ɗan kasa baya fikin. Na'am, na'am, yayi. Assalamu alaikum yawa musulmi. Kafin fara bayani akan abin da ya shafi huɗubar mu ta wannan sati, ina ƙara jaddada sanarwar da na yi wancan sati cewa insha Allah ranar Lahadi mai zuwa akwai Alwasiyatul Kubra, littafi na Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, wadda za mu yi da ƙarfe 9 daidai a tasha ta Rigasa TV, da ƙarfe 9 daidai insha Allah. Amin. Hudubar mu ta yau ta ƙunshi wani makirci zan ce da waɗansu malamai suke yi don ƙoƙarin ruguza wannan ƙoƙari da muke na jaddada addini da kuma a ƙoƙarin dawo da mutane akan abin da yake shine daidai, shine gaskiya. To akwai waɗansu malamai saboda tsaban hasada da makirci suna ƙoƙarin kawar da mutane, kawar da hankalin mutane ta hanyar ɓata abin da muke yi da nuna ba daidai ba ne. Kuma abin da ya jawo shi akan wannan ba komai ba, hasada ce. Hasada ce. Wadda kuma wannan hasada ciwo ne mummuna wadda ya halakar da al'ummomi da yawa. Mutane da yawa sun halaka sakamakon wannan shegiyar cuta ta hasada. Ba wani wanda ya taɓa zuwa a tarihi, ba wanda ya taɓa zuwa ya ce zai jaddada addini, ya wanye lafiya ko ya ƙare lafiya da malaman wannan zamani. Farkon wanda zai fara faɗa da su, da za su yaƙe shi, su ne malaman zamaninsa kafin shugabannin zamanin. Hasali ma abin da suke wannan malaman zamanin, in ka karanta tarihi, sai su haɗa kai da shugabanni su yaƙi wannan mai ƙoƙarin jaddada addini ɗin. Haka ya faru da Shehu Ɗan Fodiyo, Allah ya ji kansa. Haka ya faru da Muhammadu ibn Abdul Wahhab, Allah ya ji kansa. Haka ya faru Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, Allah ya ji kansa, da dai sauransu. In ka karanta tarihi abin ɗaya ne, ba bambanci. Kowace al'umma tana ƙoƙarin ta yaƙi mai wanda ya zo da gaskiya ko yake ƙoƙarin a yi gaskiya. Kowace al'umma haka take. Musamman malamai su ne mafiya sharrin yaƙan mai ƙoƙarin jaddada gaskiya, su ne. Su kuma abin da yake damun su hasada, kada a fi su. Ko ku gane ba ne? Kada a ce ga wani ya zo, Allah ya ɗaukaka shi, ya yi fice, ya fi su. Sakamakon haka su kama yaƙansa da ƙarya da gaskiya har su je su halaka. Har su je su halaka, domin duk mai faɗa da gaskiya halakakke ne. Kuma wannan faɗa da gaskiyan da gaskiya daga za su kawo kansu uzuri. Uzuri wanda hankali ma ba zai kama ba, balle shari'a. Uzurin da za su kawo na yaƙan wannan mai ƙoƙarin jaddada gaskiyan, wallahi hankali ma ba zai taɓa kama ba, balle shari'a. Sai sa duk wanda suka ƙoƙarin jaddada addini a baya, kusan sai da aka yaƙe su da makami ma ba na baki ba. Yaƙi na makami, in yaƙi na baki ne ma wannan duk da sauƙi, amma da makami akan ɗauka. Sai kuma Allah ya ɗaukaka su masu ƙoƙarin jaddada gaskiya ɗin, masu ƙoƙarin jaddada addini. To yanzu ma haka ake yi. Akwai malamai da dama suna nan, ta ko'ina suna yi, ta ko'ina, saboda tsaban hasada da rashin tsoron Allah, su a dole sai an zauna yadda ake, ana ɓarna a ban ƙasa, Ana ɓata addini, ana ɓata shari'a, a zauna a yi shiru. In aka yi magana su ce ana neman fitina, za a tada zaune tsaye, za a kawo rikicin addini. Haka suke faɗa. An damu mutane, a bar mutane yadda suke, kowa ya ji da nasa, haka suke faɗa. To in haka ne, me yasa aka aiko annabawa da manzanni? A bar mutane kowa ya abin da yake so mana. Me yasa aka aiko manzanni da annabawa? Ba an aiko su jaddada addini ba ne? In wannan annabi ya mutu sai a tashi wani, in wannan ya mutu sai a tattara ɗaya bayan ɗaya aka dinga aikowa har aka zo na ƙarshe, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Banda Allah ba wanda ya san iyakan annabawa da manzanni da aka aiko. Har manzon Allah bai san adadin su ba. Har manzon Allah, hadisan da suke zuwa suke cewa annabawa dubu kaza, manzanni kaza, ba ɗaya da ya inganta. Shi yasa ma Allah ya faɗa yake cewa minhum man qasasna alayka wa minhum man lam naqsus alayka. Allah ce manzo Allah daga cikin annaba akwai da muka baka labari, akwai da mu baka ba, akwai da ba ga manzo Allah ba. Ɗarurruka dubbai, wannan ya zo wani a kashe, a aiko wani su kashe, a aiko wani su kashe, wani kuma ya mutu akan gadansa. Haka aka dinga yi. Annabi an kashe annaba bila adadin, wa yaqtuluna annabiyina bighairi haqq. Annaba da yawa an kashe saboda mutane ba sa son gaskiya, mutane ba sa son gaskiya. Hanyar da suke bi na makircinsu kaɗan daga ciki sai su ce wai ana zagin mutane, ana cin mutuncin mutane. To albishirinka, wani annabi ne ba gaya masa haka ba cewa yana zagi yana cin mutunci? Waye? Mashirkan Makka ma suka gaya manzo Allah, suka ce ya zagi allolinmu, ya zagi iyayenmu, ya ce ba mu iya ba, duk shi ya iya, ya ce iyayenmu duk kafirai ne. Ba shi ne har aka tura wannan Abul Walid ba mai fasaha cewa ya je ya tambayi manzon Allah. Lokacin da manzon Allah ya zo ya nuna allolin da suke bautawa kafurci ne, shirka ne, sai aka tura Abul Walid ya tambaye shi. Fara ana so a kafa masa hujja da iyayensa, ana so a kafa manzo Allah hujja da iyayensa da babanninsa. Yanzu sa manzo Allah yake ce masa, kana riyawa kai annabi ne, ka zo da sabon addini. To ina son tambaye ka, da kai da babanka wa yake kan daidai? Kai ne kake kan daidai ko babanka? Iyayenka. Haka suke gaya manzo Allah, ka gaya mana wa yafi zama kan daidai. To kun ga tarkon da Walid ya Abu Walid ya naɗa masa shine idan manzo Allah ya ce yafi iyayensa, to dama haka suke so. Ce ta kun gani, ya walakanta iyayensa, ya nuna iyayensa ba su daraja, ba su da kima, shine daga nan kuma an samu abun yakansa. In kuma ya ce iyayensa ne akan daidai, to nan ma sun samu abun kama. Ya ce to in da akan daidai su, me yasa ka bar na iyayenka? Kaga tarkon da suka naɗa masa, kaga tarko ko? In dai ka yarda na iyayenka daidai ne, me yasa ka bar na iyayenka ka zo da sabo? Dan kai wasa da hankalin mutane, dan ka bata wa mutane lokaci. In kuma ya ce nasa ne daidai, ce ta kun gani, ya walakanta babansa, bai yadda babansa ma ya mutu akan daidai ba. To wanda ya walakanta babansa, to ai mu ma dai walakanta mu. Kaga ya hada shi da wawaye. To sai Allah ya ɗauki nauyin ba su amsa. Ya ce ka gaya musu gaskiya ta zo, duk wanda ya ƙi ta saurari azaba daga sama kawai shikenan. Ba maganan iyaye mai suka yi ba ne, gaskiya ne ta zo daga wurin Allah. Wanda ya karɓe ta ya tsira, wanda bai karɓe ta ba to ya saurari abin da bai sai katun ne mina sama, ya saurari azaba daga sama. To yanzu ma da wani usulubin ake bi, ce usulubin an zagi mutane, an ce duk ba su iya ba, shine kaɗai ya iya. Ya ce kowa bai da ilimi, kowa ma jahili ne, shine malami, ba wanda ya bari. Ko ba ka suke faɗa ba ne? Wallahi kun makara, Duk annabawa haka aka gaya musu, duk masu jaddada addini aka gaya musu, kuma bai hana gaskiyar ta bayyana ba. Ka san shi mujrimi bai rasa abun faɗa. In dai mutum mujrimi ne maƙiyin gaskiya, wallahi bai rasa abun faɗa. Duk yadda kai da shi sai ya samu abun faɗa, bai wa kansa uzuri. Yanzu dubi cewa suke yi wai ana faɗan kalmomi masu zafi a wajen karantarwa, amma ka duba Fir'auna da kafurcinsa, wadda tsananin kafurcinsa ma ya ce ana rabbukumul a'la, ya ce shi ne Allah mafi girma. Amma duk da haka sai Allah ya tura Annabi Musa da Haruna, ya ce izhaba ila fir'auna faqula lahu qawlan layyinan la'allahu yatazakkaru aw yakhsha. Ce ka duba kafircin Fir'auna, amma aka ce ku je ku ga masa magana mai taushi. Ku duba matsayin Annabi Musa fa, annabin Allah ne, kai kuma ba annabi ba ne. Ku duba matsayin kafircin Fir'auna, mu kuma ba kafirai ba ne. Mujrimai, mujrimai, wai fa suna jawo hankalin jahilai ne. Amma duk da haka Allah ce a gaya masa magana mai taushi. Amma yau kai ka zo kana ta gaya mana maganganu. To ni abin da zan ce muku, afa tu'minuna bi ba'dil kitabi wa takfuruna bi ba'd, fama jaza'u man yaf'alu dhalika minkum illa khizyun fil hayatid dunya wa yawmal qiyamati yuradduna ila ashaddil azab. Abin da zan ce muku shine, shin za ku yi imani da wani sashi na Alƙur'ani ku kafirce ma wani sashi? Ku yi imani da wani ɓangare ku kafirce wani ɓangare? Ya ku malamai masu wannan magana, za ku yi haka? Allah ya ce to duk wanda ya haka sai ya kunyata a duniya. Wanda zai imani da sashi, me yasa kuka yi imani da wajen laushi ba ku yi imani da wajen kaushi ba? Kuka yi imani da laushi ba ku yi imani da zafi ba? Alhali duk Qur'anin ya zo da su, ya zo da taushin, ya zo da zafin. Me yasa kuke ambata mutane wajen taushin? Kowane munafiki ya iya ya haddace wannan aya, har dan comedy, faqula lahu qawlan layyin, dan comedy ma da ya zo haka ya faɗa. Dan TikTok shi ma wani ayan ya haddace ta, mai fasikanci da mata a TikTok, kowane munafikin malami ya haddace ta. Faqula lahu qawlan layyinan, nan kan ya imani da shi saboda ya samu daman kai hari. Amma ɗaya ɓangaren fa ya kai da shi? Wai ɗaya ɓangaren ya kai da shi? Ka kafurce masa? Baka yadda da shi ba? Eh, baka yadda ba? Ka bi usulubi na dukkan annabawan Allah, akwai inda sun yi zafi, akwai inda sun yi laushi. Kuma ma ai babi ne na adalci. Mutumin da baya inkari, baya fito na fito, a gaya masa magana mai taushi, musamman farkon isar masa da labari, farkon isarwa. Haƙƙi ne na Fir'auna a lokacin da Annabi Musa za su je wurinsa da a farkon zuwa, a gaya masa mai taushi, a ja hankalinsa. Ke ƙin gaskiyar kuma kun santa. Fir'auna haƙƙi ne, kai ba shi ba, duk wani kafiri haƙƙi ne farkon da isar masa saƙo a rarrashe shi, a nuna masa gaskiya, haƙƙi ne. Amma in ya ƙi ba, wanda ya karanta balaga a ilmul ma'ani, ya karanta a durubul kabar, akwai addarbu al-ibtida'i, akwai addarbu at-talabi, akwai addarbu al-inkari. Wanda ya karanta balaga ya san wannan a ilmul ma'ani. Wanda kake magana da shi, gwargwadon kausasa masa da ƙarfafa maganganunka shine ala hasbi inkarihi wa shakkihi, al-mukhatab kenan. Gwargwadon yadda Yake ɗaukan abun, ko zafi ko inkari ko shakka, gwargwadon kai kuma da aka kausasa masa, ƙarfafa masa magana, sai ka kawo mu'akkidat, ka kawo mu'akkidat. Amma in baya inkari fa, baya shakka, akwai amfani ka masa ka ƙarfafa maganar ka da wani ta'kidat irin su adawatul qasam, wallahi, tallahi, billahi, irin su adawatul tawkid, inna, anna, irin su qat. Akwai buƙatar ka kawo? Babu. Dubi usulubin Qur'ani, duk lokacin da kai an yi amfani da mu'akkidat, to akwai inkarin da wanda ake bashi labarin yake ko yake shakka, sai an kawo hasba inkarihi. Amma mutumin da bai inkari ba, kila ma labarin ma bai san komai akai ba, bai da shakka. Fir'auna bai san risalan Annabi Musa ba, bai san ta ba, mutanensa bai sani ba. Ya dawo daga Madina, daga can aka bashi annabcin. Lokacin da ya bar Masar ba annabi ba ne, ba manzo ba ne. To ya je ya dawo, ba san da annabcin ba, ba san da manzanci ba, balle su yi musu. Haƙƙi ne a ce masa faqula lahu qawlan layyina, ku gaya masa magana mai taushi. To amma bayan an gaya masa mai taushi, Fir'auna ya karɓa, ya gaskata. Me ya ce Annabi Musa? Inni azunnuka ya Musa masbura. Ya ce Annabi Musa kai halakakke ne. Qala laqad alimta ma anzala menene haula'i illa rabbus samawati wal ardi basaira wa inni la azunnuka ya fir'aunu masbura. Ƙarshe Musa ya ce wa Fir'auna kai halakakke ne, na tabbatar da kai halakakke ne. To ina maganan faqula lahu qawlan layyinan, ina yake? To amma waɗannan munafukan malaman ba ruwansu, wa inni la azunnuka ya fir'aunu masbura, ba sa karanta mutane wannan. Sun yi imani da sashin Qur'ani, sun kafirce masashi. Sun yi imani da sashi, sun yadda da wajen laushi, amma wajen tsanani ba su yadda ba, don su haɗa mu faɗa da mutane. Ko ba gaske ba ne? Don su haɗa mu faɗa da mutane. Yanzu dubi Annabi Ibrahim, lokacin da aka aiko shi, da ya zo wajen babansa, me ce masa? Ya abati, ya abati, yana kiransa ya babana, ya babana. Kad inni qad ja'ani min al-ilmi ma lam yatika fattabi'ini ahadika siratan. Yace ya babana, ilimi ya zo mini, an aiko ni, ni annabi ne, ni manzo ne, ka bi ni in shiryar da kai da taushi. Ko ba da taushi ba? Eh, to amma daga baya fa da uban yaki, sai Allah ya ce wa idh qala li abihi wa qaumihi ma hadhihi at-tamathilu allati antum laha akifun. Yace waɗannan gumakan da kuka doge a kansu kuna bauta musu, me sha'anin su, wa aiko su, wasa ko? Kalu sai suka ce mene dai? Wajadna aba ana laha abidin. Suka ce mun samu iyamu ne suna bautawa, shi yasa mun ke bauta musu. Daga nan mai Annabi Ibrahim ya ce musu qala laqad kuntum antum wa aba'ukum fi dalalin mubin. Yace wallahi da ku da ubanninku duk batattu ne. Kaga zafi ko? Yace da ku da ubanninku duk batattu ne inda wannan kuke bauta ma. To ina taushi a nan? Ina taushi? Amma munafukan malaman nan ba su faɗan wannan, sai dai ya abati, ya abati, ya abati. Allah kun ci baya, kun yi imani da sashin Qur'ani, kun kafurce masashi don ku haɗa mu faɗa da mutane. Kun kafurce masashi. Tsanani yana da lokaci, yana da guri, sanyi yana da guri, ko ba haka ba ne? Dubi Annabi Hudu, ya suka yi da mutanensa? Nabi Hudu alaihi salatu wassalam ya zo musu farko ya rarrashe su, amma daga baya da suka kiba a wajen zafin sama ya ce fakiduni jami'an thumma la tunzur. Ya ce in kuna da makirci naku duk ku je ku yi mini, kar ku saurara mini. Kenan ka ganin shi bai iya karatu ba, ya tsananta, ya tsananta, bai da usulubi, ko ba ka ba ne? Bai da usulubi.
Bari ɗan zo ni. Me ya ɓaci? Network ne? O, ya dawo? To. Ya ce, "Fakiduni jami'an, duk makircin da za ku yi, ku zo ku yi min." Ya ce shi ya dogara ga Allah. In ka bi dukkan an dubi Annabi Yusuf, ya suka yi da ‘yan uwansa, ya suka yi da su. Lokacin shi Annabi Yusuf, dubi yadda ya magana da babansa, ya ce, "Idh qala li abihi ya abati inni ra'aytu ahada ashara kawkaban wash-shamsa wal qamara ra'aytuhum li." Ce, ya babana, na yi mafarki taurari 11, ga rana ga wata suna mun gaisuwa da tausasawa. To amma ƙarshe da ya zo ke magana da ‘yan uwansa, ƙarshe ya ce musu, "Antum sharran makana, ku ne mafiya sharri, matsayinku ku ne mafiya sharri." Me yasa? Saboda mu'amalar da suka yi masa. Ya kamata ku sani, shi mai da'awa, mai karantarwa, yakan yi mu'amala da mutanensa ne gwargwadon yadda suka yi masa mu'amala, ko karɓansu ko rashin karɓansu, ko yaƙansa ko rashin yaƙansa. Kai, musulunci ma tukuna ba a ce a yaƙi waɗanda ake musu wa'azi ba sai sun ɗauko yaƙi. Allah ce, "Qatilul ladhina yuqatilunakum," ku yaƙi waɗanda suke yaƙanku. Ashe kenan idan mutum ya tashi da faɗa, ya nemi yaƙi, sai a bar shi. To yanzu waɗannan malaman ƙungiyoyin suna yaƙana da bakinsu da sharrinsu. 'Yan Shi'a su yaƙe ni da maganganunsu, 'yan ɗariƙu su yaƙe ni da maganganunsu, ko gane ba ne, 'yan al'ada su yaƙe ni da maganganunsu, 'yan ƙungiyar gargajiya na Jos su yaƙe ni da maganganunsu. To idan suna yaƙana da maganganunsu, idan ni na ɗan yi retaliation, na ɗan sunkuta, na yi laifi? Yanzu misali, kai ne ka je baƙunta gari, duk ƙofar gidan da ka wuce sai kare maka haushi. Galan ka ɗauki sanda ka ɗan riƙe, ka yi laifi? Ina ba ku misali ne. Wai ka je wani ƙauye ko wani gari, duk ƙofar gidan da ka wuce sai karen gidan ya maka haushi, sai ka ce, "Ya kamata in ɗauki ɗan sanda in riƙe, kada fa wani karen fa ya je auka mini." Lala riƙe sandan da kai, kai laifi? To abin da yake faruwa kenan yanzu. Idan sun ɗan taɓa ni, sun taɓa, idan na ɗan yi sunkuta kaɗan, ya ce, "To kun ji shi ko yana zagin mutane." Amma ni duk masu zagi na da cin mutunci, a su wannan ba laifi suke ba, su wannan an halatta musu. Tunda dai Malam Idrisu ne, common enemy ne, aduwwun mushtaq, da komai ma a masa daidai ne. Amma ni ina ɗan taɓawa kaɗan, sai duniya kuma ta ɓarke. Kai, kun san wani lokacin ma abin da suke na makircin? Sai su bi ɗan inda na yi zafi zafin, shi suke yanka, suke tura wa mutane. Yace, "Kun ji shi ko? Kun ji shi ko?" Amma inda na yi sanyin, wallahi ba sa tura wa mutane shi. Sai suka ba da hoto na wa mutane kawai ni mai tsanani ne kawai, ba ma sanyin ma. Kaga wannan makirci kuke, kuma wallahi wannan ba dai kai ku ba, wallahi ku ji tsoron Allah. Wallahi ba dai kai ku ba. Wannan makircin da kuke, da haka al'ummomi suka halaka, suka yi faɗa da gaskiya da irin wannan, suka kuma baiwa kansu uzuri akan wannan faɗa da gaskiya da makircin. Shehu Dan Fodiyo ba abin da ba masa ƙasar nan ba, duk an masa. Har ya fito yake cewa halin mujaddadi na addini a zamaninsa sai ya sha bamban da dukkan malaman zamanin, kuma duk sai sun yaƙe shi. Haka Dan Fodiyo ya faɗa, kuma haka aka yi masa a ƙasar nan. Duk malaman bidiyan ƙasar nan suka haɗa kai da sarakuna. Kai, kun ga abin da 'yan Jos nan suka zo suka yi? Ba gobe ne satinsu ba? Wallahi yaƙi suka zo. Wallahi tallahi yaƙi suka zo. Nasara ne ba su ci ba. To in ba yaƙi ba, in ba yaƙi ba, in dai muƙabala ce, me yasa ka ɗebo dukkan mutanenka daga garuruwa ka taho da su? Balle kuma muna zamanin da yanzu ni'iman social media, Kana garinka za ka gani, kana gadonka za ka gani, kana ɗakin ka za ka gani, na me za ka ɗebo dukkan jihohi ka kawo su Bauchi? Saboda sun san Bauchi garina ne, ina da magoya baya, su wasu suka ɗebo da yawa. To me suka zo yi kenan? Wallahi yaƙi ne, wallahi faɗa suka zo yi. Kuma sai zama wa kafa Allahul mu'minu qital, Allah ya sarmun da yaƙi din. Amma in dai muƙabala ce, ba buƙatar ka gayyato mutanenka. Kuma ma tsaban makircin muƙabala na ba abu ɗaya tak da aka shirya na yinta, sai dai kawai su rubuta a social media muƙabala tana nan daram, muƙabala tana nan daram, amma ba ɗaya da aka shirya akan me da ayi muƙabalan ba a daidaita ba, a wurin ba a daidaita ba, a lokaci ba a daidaita ba, yanayin mode ɗin muƙabalan ma gani ga kai ne ko wani hayaniyar minti 50 minti 60 ɗin za a yi, duk ba a daidaita ba. Kawai kuma ka je ka ɗebo mutanenka ka zo ka cika su. Tsakani da Allah waɗannan ba yaƙi suka zo ba, wallahi yaƙi ne. Kuma na yi mamakin gwamnatin jihar Bauchi da ta basu, da ita ta basu, da har da jami'an tsaro, har da jami'an tsaro. Yanzu da rikici ya tashi na addini a garzan nan, jami'an tsaro wani report da ku rubuta wa gwamnatin tarayya abin da kuka yi? Mutum ya gayyato dukkan magoya ba su daga dukkan ƙasa akan mutum guda, kan mutum guda, kan mutum guda, a zo garinsa da sunan muƙabala, gwamnati bata shiga ba don a ba da kyakkyawan tsaro. Shikenan sai a je. Yanzu ka kaddara in ranar na je sai suka kashe ni, me zai faru a Bauchi? Ka san iya rayukan da za a rasa? Ku za ku yadda? Ku za ku bar su? Akwai wani masallacin su da ko mai wa'azin su da kwana a Bauchi nan lafiya? To wannan laifin jami'an tsaro ne, ba su yi aikin su ba. Ai kamata yayi da suka shirya yi, ku kira su ku yi interview, ku kira su office ɗinku, mun ji da ku yi wannan muƙabala, shin kun samu izini daga gwamnati? Dan mun ga ba muƙabala ce irin ta 'yan mutane kaɗan su zo su a masallaci ba ruwan gwamnati, amma kun gayyato mutane da yawa, kuma kun nemi multipurpose, kuma kafin lokacin ma kuna ta masu maganganu na tashin hankali, kuna dole sai an yi, sai an yi. To sai an yi nan, shi mutumin nan da ƙarfi za ku ɗauko shi ne ko ya yarda dai zo? Kaga duk akwai buƙata a masa wannan tambaya. To ka ce tana nan daram, tana nan daram, kaga ya nuna there is something behind, akwai na baboye. Mu kuma ku aiko mana takarda cewa lalle mu ma mu sa idanu ba, mu ga yadda abin da ya kasance, ba ku aiko mana ba. In rikici ya tashi kun yadda a kanku, ya kaba duwa musu wannan tambayoyi. In rikici ya tashi ku da mu kama, amma ka basu taimakon Allah da shawarwarinku, ni ban ce ba. Wannan shi ya kashe wannan wutar. Wallahi da na je, wallahi ba za tashi lafiya ba, wallahi ba za tashi lafiya ba, ba za tashi lafiya ba. Ina muku ishara da muƙabalan Abdul Jabbar. Gwamnatin Kano fa ta shirya, amma tsakanin gurin da za a yi muƙabalan ya kai nan zuwa Musaba, aka sa jami'an tsaro, baga titin ma ba za ka bi ba in you are not invited, in baka cikin wanda aka saka, titin ma ba za ka bi ba. Kai wanda aka gayyace su ma kowa da takardarsa da sunansa da wanda ke wakilta, da kuma an ba shi shaida, sai an caje shi kuma. Kuma shine nan ku zo multipurpose, da jaki da doki kowa ya zo ya shiga, da ɗan shi'a ne, da ɗan ɗariƙa ne, da ɗan me, kuma ba a san me ke ɗauke a jikinsa ba. Wani ma zai isa ko bom ya zo ya shiga gurin don a yi ta ta ƙare. Amma duk aka bar su. Da suka tayi kuma suka yi kurari cewa gwamnati ɗauki mataki a kayi, in ba haka ba su za su ɗauki mataki. Ko ba haka kanta ne ya faɗa, ko ba ka yi faɗa ba ne a communique ɗinsu, haka ya faɗa. To kaga wannan sakaci ne na gwamnati. Wallahi duk duniya ba ƙasar da za ta yarda da wannan abin da yake da hatsari irin wannan, wanda zai iya tada hankalin al'umma. Ku bar mutum ya taso daga garuruwa ya gayyato dukkan magoya bayansa. Ai inda wata ƙasar ne ma in suka nemi wannan sai ce a'a, in kuna so a yi muƙabala ku bari mu gwamnati mu shigo, a sa ƙa'idodi da sharuɗa.
A daidaita, ku kawo wakilinku, shi ma ya kawo wakilinsa, a zo a zauna, a sa rana, a sa abubuwan da za a tattauna da yanayin ɗin muƙabalan, to mu mu ba da tsaro. Kaga fine fine. Amma ku ya ku tsakanin ku da shi, kuma madar tsabar zalunci, wai moderator ɗin wanda zai alƙalancin sai suka sa nasu. To yanzu ko zuwa in muka yi, idan ya rashin adalci ya hana ni magana, ta gaga muƙabala ta rikice. Ko ya fifita wancan ɗan ɓangaren, tun da ɗan ɓangaren su nan ya fifita shi wajen tare ni, hana ni magana, shi kuma wannan ya bashi dama sosai, kaga ai muƙabala ta rikice, tana rikice kuma mai da a fara faɗa, sai faɗa, ko ba ka ba ne? To amma in gwamnati na ta nemi ainihin abin moderator fa, wanda bai ɓangare na bai ɓangaren sa, kaga dai adalci. To amma duk babu wannan, duk ba wannan ko ɗaya. Suka zo su tada hankali, suka sa kujera ƙwaya ɗaya tagga tana tsakiyar su, mayu su cinye ni. A haka ne mana, kujera ɗaya tak ba Dr. Idris Abdulaziz. Su kuma ga sunan da 'yan raunan su gaba da baya, hadu hagu da hagu, Dutsen Tanshi. Ana haska ta, ana ce har yanzu bai zo ba, har yanzu bai zo ba fa, bai fa zo ba fa. To kai mujrimi, da na ce ma dan zo ne, me yasa ba za ka ji tsoron Allah ba? Da na ce ma dan zo, balle ka ce na yi latti. Wai har ƙari ba sai ya ce wallahi ba mu san uzurin Malam Idris har yanzu bai iso ba. Ka ji munafurci, ka ji munafurci, ka ji misleading, ka ji misguiding. Wai har yanzu bai zo ba, mu san uzurinsa ba. Baka san uzurina ba? Wato mutum bai tsoron Allah, wai a ce wajen waɗannan za ka ɗauki addininka, waɗannan, waɗannan. To ko da yake kun san wanda ya shiryo abun, kwamandan su yana Kaduna, shi da bakinsa ya faɗa, ya ce na tura yara. To amma yi kai kwamanda janar, ai baka yi koyi da manzo Allah ba. Manzo Allah ai duk gazawat ɗin sa yake sa yakan je da kansa, ka zo da kanka mana. Sai ka zo da kanka Bauchi. Me yasa ka turo kwamanda naka wanda ko bindiga bai iya sarrafa ta ba? Mutum da bai iya karanta littafi ba, littafi ya kakar karantawa, Tafsirul Allama. Wannan fa shine kwamandan naka. Ba zai iya cire ainihin magazin ba ma ya sa cartridge, kuma shi ka turo shi zo ya yaƙi. Ka zo da kanka mana malam, dan tatsuniya. In ka dubi karatunsa, tatsuniya ne, ba ilimi a ciki, sai labarin 'yan comedy, 'yan drama. In aka zo carbi a yi kwaɗo, a haɗa kai da gindi, aikin kenan. Wanda in a yi kwaɗo da gindi, rashin tsoron Allah. Ƙarshen ta ma wanda shi shugaban nasu ma ya kafurta shi akan siyasa, kuma kai ne zaka koma kana wannan blunders. Ka zo da kanka mana, me yasa baka zo da kanka baka turo sai ka zo? Ai kai ne sa'a na abun yi na, amma ka turo waɗannan yuyuyu, 'yan comedy, 'yan drama, sai ka zo da kanka. Ai dama ni da ku nace zan yi, tunda ku ne kuke ba da circular, kuke ba da umarni, ku nace bisa darura ne ku din ma. To sai na sake saukowa da ruran ta koma ta koma, nace waɗannan 'yan comedy su zo, amma a masallaci na, ko ba ka na faɗa ba? To kuka ji tsoron zuwa. Mutum ya taso tun daga Lagos, amma ba ya zo Bauchi, ba zai iya zuwa Dutsen Tanshi ba, yana tsoro. Kuma ni da ban je ba, wai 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 ina tsoro. Ku da shugabanku, sallan Juma'a gwamnan Jos ya hana shi, da ya ce zai yi sallan Juma'a fa farilla ne. Ya ayyuhal ladina amanu idza nudiya lis salati min yawmil juma'ati fas'au ila zikrillah. Amrun ne mutlaq yansarifu ila wujub. Me yasa bai je ba? Sai da ni zuwan multipurpose ba wajibi ba ne, ba sunna ba ne, ja'izi ne, in na son zo, in na son je, shine na ji tsoro. Sallan Juma'a fa wajibi ne, gagara zuwa. Waye matsoraci? Sallan Juma'a fa Allah ya ce ayi, multipurpose wa ya ce aje? Ai mun dinga muku naƙadi kenan, wallahi mun dinga warware ku kenan, tunda kuna magana da jahilci, da mu mayar muku da raddi. Yawa. Saboda haka na yanzu abin da suke yi, sai su dan yanko kalmomin da na yi zafi, sai su yada, suna ba wa mutane hoto na cewa ni ɗin nan mai tsanani ne, ni ɗin nan mai tsanani ne. Ah, ana gaya muku Abul Bukhari wa Muslim wanda ya zo nan bai taɓa zuwa guri na barar da ya zo, da ya ji muka yi karatu da shi ana ya ce wallahi malam, Izala ta zalunce ka.
Na ce me yasa? Ya ce duk ƙasar ɗinka da aka yada shekara 20, wallahi na raddi suke turawa mutane, ba sa tura mutane sauran karatunka da kai ka karantar da mutane addini, su taɓa tura shi ba. Kawai suna nuna hoton mutane kai ɗin nan mai zafin kai ne. Ya ce wa saƙon da suka isar kenan. Sai da na gaya masa littafan da muka sauke a nan, littafin da muka sauke a nan wanda ya shafi sallah, azumi, zakka, haji, jihadi, tarihi, duk wasu nau'i na ibada, idan irin su juma ta haɗu da idi ko gane ba ne, da sauran abubuwa ga sunan duk wanda muka rore su. Wallahi ce shi ɗaya bai taɓa zuwa masa wannan ba. Ya ce ni hoton kamala da aka bani kawai kai ɗan zafin kai ne, raddi ne aikinka kawai, baka karantar da komai ba. Kaga makircin su, kaga makircin su. To yanzu saƙon da suke sarwa mutane ni mai zafi ne. Akwai wani ɗan izalar su ma na Jos ɗin, har waɗansu jiya sun ci a yi gargaɗi wa mutane a kansa. Wani yaro ne ɗan agaji sunansa Ukasha Sa'ad, zai ƙirƙiri magana ma ya ce ni na faɗa, wadda wallahi tala maganan ban santa ba, an turo mu ma ɗaya daga ciki, ban santa ba, ya ce wani na faɗa. Ƙarya? Eh. Zai kuma ɗauko magana ko Asadu suna kowa ne, sai ya yanke wani guri sai ya haɗa faɗa, haɗa faɗa yake. Dan izalan Jos ne, wai shi da wannan zai kare ƙungiyarsu da ƙarya da sharri, da ƙarya da sharri. A ka ci baya wallahi. Don haka nan ku daina hawa kan shafin san kun gani ku yi banza da shi, maƙaryaci ne. A to me za ka ɗauka wajen maƙaryaci wanda bai tsoron Allah? Ka faɗi magana da harcenka kuma ka ce wai ni na faɗa, wanda magana ma ni ban ma san da ita ba. Hakan nan abin da suke yi makirci ne. Yawa mu da'awanmu mun yi imani da Qur'ani gabaki ɗaya. Akwai laushi, akwai zafi. Balaraben ƙauyen da ya zo ya yi fitsari a rahaba, sabai suka tashi masa ca, ai maza ca ku ƙyale shi. Me yasa maza ca ƙyale shi? Mutumin ƙauye ne, bai san abun ba, yana da haƙƙi a tausasa masa, a koyar da shi. Ko gane ba ne? Sabai sai suka ƙyale shi. Mazala da ya gama tsarinsa a cikin rahaban masallaci, ya mazala ce zo bawan Allah. Da ya zo ya ce bawan Allah, kaga masallaci ba gina shi don fitsari ba, an gina shi ne don sallah da ambaton Allah. Balarabe ne ya ji daɗi ya karɓi nasiha, bai inkari ba, bai musu ba. Kai da ya tashi tafiya ma, ya Allah, ya ce ya Allah ka gafarta mun da ni da manzo Allah ba, amma ban da sauran. Wato wanda suka tayar masa ya ji haushin su. Wata ruwa ma da manzo Allah ma yake bayani ma yake cewa kun ga tsakanina da mutumin nan kamar mutumin ne raƙuminsa ko dokinsa ya tsanke, yana son ya bi abin sai kama shi kadai, sai yaran gari suka bazama, ku tare, ku tare, ku tare, ku tare. Idan yayi jeji zai kamu, amma aka bar mai shi ba, a hankali a hankali zai je kama abunsa. Ko gane ba ne? To aka ga manzo Allah a hankali a hankali ya kama wannan, ko bai kama shi ba? To wannan kenan. To sahabinsa kuma na kusa da manzon Allah wanda ya san gasken ya san komai, da manzo Allah ya tura shi je karbo zakka. Me ya faru? Da ya je karbo sai ya zo da wasu ƴan awaki, ya ce ya Rasulullah, wannan naku ne na gwamnati, wannan kuma ni kyauta aka bani. Ɗan Najeriya. Gaskiya ne, ɗan Najeriya. Ha, manzala yana da ikon, manzala yana da daman ya kira shi gefe ya masa nasiha, ce abin da kai ba daidai ba, amma manzala sai ya dare kan minbari idan su yayi ja, ya ce mutum ya zauna gidan ubansa mana ko uwarsa. Ku ji ba manzala ya fara, falyajlis fi baiti abihi aw ummihi falyanzur hal yuhda ilayhi. Ce mutum ya zauna gidan ubansa ko uwarsa ya ga wannan kyautar za a zo a bashi, za a zo a bashi. Ashe wannan kyautar an bashi don menene? Cin hanci ne. Saboda gobe in ya je sassauta musu wajen karɓar zakan, kar karɓi manya, ai cin hanci ne. To nan ya aka yi wannan zafin? Me yasa wai manzo yi wannan zafin? Saboda wannan sahabin ya san abin da ya ba daidai ba ne, kuma yana da ilimin abun. Shi bai cancanci a tausasa masa ba. Kamar yadda waɗannan malamai in na zo kan magana a kansu ba na tausasa musu, saboda na san tsiye, sun san me suke yi, sun sani tsiya ne kawai, sun san gaskiya, sai sa su ba na raga musu.
Amma ai ku kanku kun san wanda ya zo nan, nawa suke zuwa nan wadda za su yi min magana mai kaushi ma, amma na san ba su sani ba, sai in tausasa musu. In za ku musu tsawa ma ce ku ƙyale, ba ruwanku. Sau nawa yake faruwa nan? Amma waɗannan mujirman malaman, wallahi bai halatta a raga musu ba, don faɗa suke da gaskiya, faɗa suke da addini. Aiki ne da ya kamata mu haɗu mu yi da mu da su, sun ƙi, sun koma gefe suna yaƙana kawai. Ila ga ai a nan garin ma har wani na cewa wai abin da Malam Idris ya faɗa.